يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwana masu albarka, ina muku sallamar musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa, Allah ya rayar da mu cikin ababen da yake so, cikin ababen da Ubangijinmu ya yarda bayi su aikata. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya ta wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, muna karatu ne cikin littafin Aujazul Khitab, littafi da ya takaita zance ko ya gajarta zance wajen bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab, na mawallafinsa Profesa Abdulkadir ibn Muhammad Atta, wanda ɗaya ne daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren jikansa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ya wallafa littafin nan don ya wato ware mana zare da abawa, ya rarrabe mana, ya nuna mana cewa 'yan Shi'a da suke da'awan cewa wai su masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, to fa lallai in ka karanta littattafansu za ka fahimci cewa lamarin ba haka yake ba. Saboda ga mutanen da alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya yi bayanin darajansu da matsayinsu da falalansu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗe su da bakinsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallam da harshensa maɗaukaki ya yabe su, ya faɗi darajansu, to waɗannan mutanen ba su gamsu da hadisan ba, ƙaryata su suke yi. Sun ma zo da wasu matsayoya masu muni da yawa kan dunkulen sahabban gaba ɗayansu, kamar su ce dukkan sahabbai sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji a cikin wannan littafin, ko kuma su ce a'a, ai sahabban nan bayan ko a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗin nan ba musulmai ba ne, su ɗin nan munafiƙai ne, sun bayyana musuluncin ne a zahiri. Da'awar farko suna ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu wai sahabbai ba su yi aiki da wasiyarsa, wanda kuma ƙaryarta suka yi. Shi bai yi wasiya da cewa bayan ya rasu Ali bin Abi Talib ya zama khalifa ba, babu wannan. To sai suka ƙirƙiro wannan maganan, suka ce kuma wanda bai yi aiki da ita ba shi kuma ya kafirta. Ai sun ma ƙwace wa Ali bin Abi Talib imama da jagorantan mutane da sauransu. Suka ce mafi yawansu sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu. To ɗaya ƙaulin nasu kuma a wani littafin nasu ko a wasu littattafan nasu na daban sai suke nuna a'a, ba wai bayan ma rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, da yana rayan ma sun kasance munafikai ne, ko kuma wani daga cikinsu ya kasance yana sujjada a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, amma kuma gunkinsa yana rataye a wuyansa. Wai Abubakar As-Siddiq suke cewa fa Abubakar kana yasjudu wa sanamuhu mu'allaqun bi unuqihi yasjudu lahu. Wato gunkinsa yana nan a rataye a wuyansa, in yayi sujjada ba wa Allah yake yi ba, yana yin sujjada ne wa gunkinsa. To kai kenan ya ɓoye kafirci a zuciyarsa, amma a zahiri kenan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tare, shi mumini ne da sauransu. To a littattafansu sun faɗi irin wannan, suka ce mafi yawan sahabbai wato munafikai ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin littattafansu sun yi inkarin adalcin sahabbai. Daga ce wannan littafi na Aujazul Khitab, mawallafinsa ya kasa shi zuwa ga majalis guda 10, wanda majalis na farko zai tattauna ne kan da'awar su cewa sahabbai din sun yi ridda bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙaryata su, da kuma kawo nasoshi da suke nuna cewa sahabbai bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi ridda ba, kamar yadda bal sun ci gaba da zamani akan halin da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na imani da kuma riko da addini da son ɗaukakan addinin nan da kuma son wato kowane addini wanda ba wannan ba ya zama kaskantacce wanda aka rinjaye shi. Sa'an nan kuma a majalis na biyu, da'awarsu na cewa sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan su munafikai ne, ita zai karyata. Na uku kuma, majalis na uku na wannan littafi nan kuma inkaru shi'a li adalati sahaba, yadda suke jin cewa wai sahabban nan ba adalai ba ne. To nan ma malam zai kawo Yadda suke inkarin hakan daga littattafansu, sa'an nan kuma ya musu raddi. Sa'an nan a majalis na huɗu na wannan littafi, Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab, zai ambaci mawqifuhum min al-khalifati Abi Bakr Siddiq, matsayoyansu munana ɗaya, biyu, uku, huɗu wadda suka ambata a cikin littattafansu dangane da Abubakar shi kaɗai ɗinsa, su kansu ga Abubakar da ƙin da suke wa Abubakar da barranta daga Abubakar da yadda suke wajabta cewa a rinka la'antan Abubakar da sauransu, duk zai ambato waɗannan kuma daga littattafansu. Sa'an nan na biyar kuma mawqifuhum min al-khalifa Abi Hafsin Umara ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, matsayansu kan wato khalifan nan na biyu wanda shine Umar Ibn al-Khattab Abu Hafs, wanda shi ya shigar da musulunci biladu Farisa. A zamaninsa musulunci ya yadu wuri bayan wuri, wanda da musulunci ya je wannan yankin da shi'a ya ko aka haifa, shi'a ta haifu ko ta samu, to a nan ya ɗaga su, ko da ko wasu a zahiri ne aka ɗaga su daga bautan wuta da suke yi, tunda da dama daga cikin mutanen yankin Farisa a lokacin khalifancin Umar ko kafin khalifancin nasa sun kasance akan addinin majusanci, bautan wuta. To da Allah ya kai musulunci sai da dama suka musulunta musulunci na gaskiya, wanda kuma su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara da su a cikin faɗinsa: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. A wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ɗin nan shine wanda ya tayar da manzo a cikin ummiyan mutane. Ɗaya ne daga cikinsu, bai iya rubutu bai iya karatu ba, kamar yadda su ba su iya ba, ba su iya rubutu ba su iya karatu ba. To sai Allah ya tayar da wani daga cikinsu wanda wannan ita ce sifarsa, domin ya bashi abin da zai gagari kuma wato masu rubutu da karatu, ya zama mu'jiza. A ce to ku masu rubutu da masu karatu da masu fasaha ku zo da kwatankwacin Ƙur'ani. Yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ya tayar da manzonsa ya bashi mafi girman aya, mu'jiza, ya sanya mafi girman mu'jizarsa ita ce Alƙur'ani. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nabiyyin illa u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alaihi al-bashar wa innama alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an. Yana ce ba wani manzo face Allah ya bashi aya, ya bashi mu'jiza wanda da irin ta ne mutanen zamanin su suka yi imani suka gaskata abin da suka sani. Sai Allah ya bashi wani abu wanda ya fi nasu, sai a ce to su ma in suna ga za su iya, ko shi ba annabin gaskiya ba ne, ba Allah ne ya bashi ba, ai su ma sun iya kaza, don haka su yi kaza din irin nasa. Yanzu Annabi Isa alaihi salam mutanen su sun shahara da likitanci a wancan lokacin da magani, sun yi zurfi a wannan ilimin. To sai Allah ya bashi wani nau'i na magani wanda likitoci ba su san shi ba. Kawai ka shafi gurgu ko makaho ko mai kuturta, sai fatarsa ta dawo ta yi kyau, ta yi lafiya, idonsa ya dawo yana gani, kafarsa da ta shanye ta daina tafiya ta dawo tana tafiya. Kai har lamarin ya kai da izinin Allah in Annabi Isa ya ce mamaci ya tashi sai ya tashi. Wa tuhyil mauta bi iznillah. Annabi Isa ya zama yana raya macece da izinin Allah. Tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyil mauta bi iznillah. Kana warkar da mai kuturta da makaho, kuma kana raya macece da izinin Allah. To kaga duk yadda likita ya kai yadda ya kai wajen gwanin cewa a iliminsa na likitanci, to ba shi da maganin da zai yana shafan gurgu kuma shikenan sai dawo mai kafa, yana taɓa idon makaho sai ya dawo mai gani, yana taɓa macece sai ya dawo da ransa. Sa'an nan wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ce ai wani ɗazu kai kaza ka ci, da faɗa maka abin da ka ci, abin da ke cikinka wanda baya nan lokacin da ka ci, Allah ya sanar da shi. Me ka ajiye a gidanka? Ka ajiye buhun shinkafa da rabin buhun wake da haka, sai ya ba da labari. To haka Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah ya turo shi, mutanensa sun shahara a harkar sihiri.
Sai Allah ya bashi sanda kuma sai ya sa ta zama macijiya, sai ta haɗiye talqafu ma ya afiku, ta har haɗiye kawai duk macizan nasu suma. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanensa sun shahara da fasaha. Yace babu wani ba annabi da Allah ya turo daga cikin annabawansa face ya bashi ayoyi da mu'jiza kwatankwacin abin da mutanensa suka yarda da shi, suka yi imani da shi, suka gaskata. Ya ce to amma ni abin da aka bani ni ma ya dace da abin da mutane na suka shahara da shi fasaha, har suka yi suku Ukaza da suku Zilmajaz da suku Majinna. Waɗannan kasuwanni din ana baje koli ne kan fasaha da mutum yake da ita. Ya zo ya yi waƙoƙinsa, ya yi huɗuba, ya yi wasu abubuwa na fasaha, a zo a ce daga ƙarshe maganar wane ita tafi fasaha, a ɗauko ta har a je a rataya ta a jikin Ka'aba. Akwai al-mu'allaqat da saboda fasahar su a zamanukan baya ɗin kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa su suka ci kamar gasa da aka yi na wayafi ƙarfin fasaha da sauransu a cikin Larabawa, sai aka zo aka lallanka su a jikin Ka'aba. To tunda sun shahara ta wannan fiskan, sai Allah ya bashi gagara koyo littafin da ya gagare su. Aka ce ku zo da kwatankwacin sa, ku zo da kwatankwacin sura 10 a ciki, ku zo da kwatankwacin wato sura 1. Daga ƙarshe aka ce to da aljanu da mutane za su haɗu a kan su zo da kwatankwacin Ƙur'ani, ba su iya zuwa da kwatankwacin nasa ba, ko da kuwa sashin suna taimakon sashi. To dai wannan shine sunnar Allah subhanahu wa ta'ala dangane da annabawansa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi Alqur'ani, sai ya sa sahabbai suna rayuwa da shi, suka ɗauko ƙur'anin nan daga wajensa suka yaɗa shi a zamaninsa da bayansa, suka kuma masa duk dangogin taimakon da yake buƙata daga wajensu. Don haka sahabban nan mutanen kirki ne, suna da falala kamar yadda Ƙur'ani ya shaidar, suna da falala a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya ba ba biyu ba, dunkulen su gaba ɗayan su da kuma ɗaiɗaikun su. Don haka ka zo yau kana inkarin cewa su ba adalai ba ne, ko kuma Abubakar As-Siddiq kai baka ma yarda da musuluncinsa ko imaninsa ba, ka ce a yana sujjada ne alhalin gunkinsa yana lankaye a wuyansa yana masa sujjada, shi ba mumini ba ne, shi munafiki ne. Da sauran yadda za mu ji matsayoyin 'yan shi'a ɗin kan Abubakar As-Siddiq da kuma kan Umar, wanda shi ma matsayoyinsu, wato matsayansu a kansa munana ne kuma masu yawa, wanda shi ne ya shigar da musulunci a khalifancinsa yankin Farisa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne ya tayar da manzo daga cikin ummiyai. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ɗaya ne daga cikinsu, shi ma bai iya rubutu bai iya karatu ba, an mayar da shi haka dan mu'jizar ta zama ta cika. Yatlu alaihim ayatihi, yana tilawar ayoyin Alqur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Ummi ya zo yana karantar da ummiyai littafin Alqur'ani da kuma hikima wacce ita ce bayanin Qur'anin, wato hadisai da suka zo na sharhi da ƙarin bayani ga Qur'ani ɗin kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan su ko kuma yake aikata su, ko kuma idan sahabbai suka yi a gabansa ya tabbatar da su, sai ta zama sunna taqririyya. A taƙaice yana musu tilawar ayoyi, sa'an nan kuma yana tilawar, yana karantar da mutane alhikma, yana karantar da mutane hikima, ko ƙauliya ce ko fi'iliya ce, ko kuma ta hanyar takririn sahabbansa, sai ya zama ya karantar da su kan yin haka ɗin kenan. Wanda gabanin haka kuma Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, mutane gabanin zuwan Annabi, wa in kanu min qabli bi'satihi, saboda ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Don haka min qablu ɗin nan malaman wato nahawu suke cewa an yi qata'insa daga idafa, tunda kalmar ta gabata, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qabli bi'thatihi lafi dalalin mubin. To amma tunda an ambace ta a farko babu buƙatar sai an sake maimaita ta, sai a ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, gabanin turoshin sun kasance kan wato mabayyanin bata. Sai Allah ya ce wa akharina minhum, da kuma wasu na daban wanda su ma suna daga cikinsu, lamma yalhaqu bihim, su ba su riske su ba, ba su kasance cikin Larabawa ba, amma sun zo suna zaune da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayar nan ta sauka Don ya fito da ma'anan fili sai ya nuna Salmanul Farisi, ɗaya ne daga cikin mutanen Farisa wanda Allah ya sa da yake ya ji labarin lokacin turo manzo na ƙarshe ya zo, kuma a yadda siffofinsa suke nuna za a turo shi ne a garin da yake da dibinai da sauransu. Sai ya taho ta yankin su Khaibara, yankin su Madina, yake da tabbacin cewa a ƙasar Larabawa aka ce, sa'an nan kuma a inda suke da dibinai da sauransu, sai yake jin cewa a wannan tsakanin ne, yana ta neman wannan annabin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce law kana al-imanu bis-surayya latanawalahu rijalun min Faris. Sai kuma ya nuni zuwa ga Salmanul Farisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kai daga cikin mutane masu imani wanda imaninsu ya kai ƙololuwa akwai irin su Salmanul Farisi wanda ya tafi daga Farisa. Kai da imani yana nan ne a cikin tauraron Surayya can sama, to da sai an samu wasu daga cikin mutanen Farisa wanda za su je su tsakalo shi, su ɗauko shi, ba wai kawai su nemi imanin ko a Makka ko a Madina ko a wannan tsakani, banda dai Makka, Madina ko Khaibara ko yankin da yake da dibino kamar yadda suka samu bayani ba. A'a, inda imanin yana can jikin taurari, to da latanawalahu rijalun min Faris. A yankin Farisa kadima aka samu su Imamul Bukhari da suka hidima musulunci ƙasar Bukhara, da sauran ma malaman da suka wallafa kutubu sita ɗin nan, in banda ɗaya daga cikin su wanda balarabe ne, sauran duka mutanen wancan yankin ne. To dai akwai rijalu min Faris wadda suka yi imani ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayan zamanin nasa a khalifancin Umar, suka yi imani na hakika. Sai kuma aka samu da dama daga cikin su, su kuma saboda yadda suka ga musulunci ya gallabi yankin su, ya zama shine mai galaba, shine mai izza da buwaya da sauransu, ya suke ga in suka zauna a ƙarƙashin kafircin su da bautan wato wuta da suke na majusanci, to tabbas za a yaƙe su kuma za a ci nasara a kansu. Don haka sai suka bayyana musulunci domin su yi illa wa musulunci. Shi yasa ba wanda suka fi kyama kamar Umar da ya mutanen yankin Farisa, ba wanda suka fi kyama a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yan Shi'a ɗin nan fiye da Umar Ibn al-Khattab. Sun ma fi kyamansa, sun fi kinsa fiye da yadda suke kin Abubakar As-Siddiq, kamar yadda za mu ji daga littattafansu a cikin wannan littafi da muke karatu a cikinsa. To mauƙifi na shida kuma shine mauƙifin Shi'a mina shekhaini radiyallahu anhuma, matsayin 'yan Shi'a dangane da Abubakar da Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su. Akwai wasu maganganunsu wanda suka faɗi mummunan mauƙifinsu akan Abubakar da Umar. A cikin maganan sai a haɗa Abubakar da Umar. A wancan na huɗu, maganganunsu da matsayansu dangane da Abubakar shi a karan kansa shi ɗaya, na biyar dangane da Umar shi ɗayansa, na shida kuma dangane da Abubakar da Umar. Na bakwai, mawqifuhum min al-khalifati shahidi zi an-nurain, ma'abucin haske biyu, khalifan nan da yayi shahada wato Uthman ibn Affan, matsayansu dangane da wannan bawan Allah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa dama shahada zai yi, har ma yake cewa wa bashirhu bil jannati ala balwan satusibuhu, kuma ka masa albishir da aljanna, ka ce ya shigo gonar da nake ciki, kamar yadda ya nemi izinin ya shigo din, ka ce ya shigo, na masa izini, sa'an nan kuma ka masa albishir shi dan aljanna ne, sai dai gabanin haka wani bala'in zai same shi. Wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari kenan da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. A wani hadisin kuma nan ma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dutsen Uhud, Uthman radiyallahu an da Abubakar da Umar da Ali da dai sahabbai suna tare da Annabin sallallahu alaihi wasallam suka hau dutsen Uhud, sai dutsen ya girgiza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doke shi da kafansa. Afwan, Abubakar da Umar da Uthman yake cewa uthbut Uhud, ka tabbata, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, ba kowa ba ne akan ka sai ba annabi da kuma siddiqi Abubakar, sai mutum bi da su yi shahada, wanda su ne Umar Ibn al-Khattab da kuma Uthman Dhunnurain radiyallahu anhuma wa ardahuma. Kamar yadda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za su yi shahada, haka lamarin ya kasance. Umar yana sallah aka soke cikin sa, da ƙarshe bayan kaman kwana 3 hanjinsa ya fito waje, Allah ya hukunta Umar ya cika. Sa'annan Uthman shi ma aka zo aka kewaye gidansa, aka hana shi fitowa ya yi sallah, da ƙarshe har aka kashe shi. To nan za a ambaci matsayin 'yan Shi'a dangane da Wannan bawan Allah wanda ya yi shahada, mutumin kirki, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan aljanna, za mu ji matsayinsu dangane da shi na ƙinsa, na kafirta shi da sauransu, kuma daga littattafansu. Sa'an nan na takwas, mawqifuhum min baqiyati al-asharati al-mubashirin bil janna, matsayinsu dangane da sauran mutum 10, wato sauran cikon 10 din. Yanzu an faɗi Abubakar da Umar da Uthman, to yanzu a cikon sauran 10 din sai Ali bin Abi Talib. Wannan matsayinsu dangane da shi matsaya ne mai kyau, wato suna son sa, amma kuma ba mai kyau ne ta kowace fiska ba, saboda suna wuce gona da iri kansa, wanda Aliyu bai dora su akan wannan ba, kuma bai so kowane ma musulmi ya kasance akan wuce gona da iri kan wani daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala ba. To a taƙaice matsayinsu kuma na tara shine matsayin 'yan Shi'a. Matsaya na takwas shine to kamar Talha da Zubair da sauran mutum 10 ɗin nan da suka cika 10 daga cikin wanda aka musu albishir da aljanna, za mu ji matsayoyinsu munana a kansu. Sai na tara shine matsayinsu dangane da Siddiqa bintu Siddiq, wato Aisha. Sai na 10 kuma wasu daga cikin sahabbai wanda suke da matsaya munana a kansu, wanda za mu shiga majalisi na ɗaya kai tsaye in Allah ya kawo mu bayan 'yan minti ɗaya biyu haka mun ɗan huta an ɗan sha ruwa, za mu dawo mu ɗora daga inda muka dakata. Sai ku dakace mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.